Ana dai wata ga wata, asirin 'yan bindiga da suke zina da 'ya'yan mutane da kuma matan mutane ya tonu. Sai dai wani babban abin da masu sauraro zai ƙara baku haushi ma shine irin yadda 'yan bindiga suke zina da matan aure a cikin masallacin da ake gudanar da ibada. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf, za mu sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma irin kalaman da shahararren malamin nan, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto, yayi akan 'yan ta'adda da suke addabar al'umma da kuma yadda suke zina da matan aure a cikin masallaci. Haka zalika da kuma irin yadda 'yan bindiga za su kira ka a waya ka kawo matarka, su yi zina da ita a gabanka, su baka ita ka koma da ita gida, ko kuma sun ga dama su ce kai tafiyar ka, in sun gama amfani da ita za su kira ka a waya ka zo ka ɗauki abinka. Idan kuma ka ƙi, sai dai fa alburushi ne zai raba ku. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin sauraron rahoton da kuma kallon bidiyon irin yadda 'yan bindigan suke gudanar da aikin baɗalarsa bayan ta'addanci har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Saurari jawabin ɗan majalisa, memba na House of Assembly na Sabon Birni, mai wakiltar Sabon Birni, Aminu Boza. Memba ne na House of Assembly yanzu, current memba na House of Assembly. Ya faɗi sunan wani ƙauye, ya ce akwai wani ƙauye da an ka zo an kama mata, an ka shigo da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Zamanin wa an ka yi zina da mata cikin masallaci? Zamanin Muhammadu Buhari. Har mu mutu mu bar duniya ba mu barin faɗan mai wannan zamani ne an ka yi zina cikin masallaci da matan mutane. Don haka me albarka wannan mulki? Zaman da ya kai Abuja me amfaninsa? Ba da wani amfani da shi, duk waɗanda an tare da shi ba su da amfani. Ga talaka dai gwamnatin gabata da wani amfani. Ta nuna bata damu talaka ba. Iyaka me suke bauta? Demokuraɗiyya. Kaga da Allah su ya taso, zaɓe ya taso na demokuraɗiyya, an kai haruru, an kwashi sojoji, an kwashi 'yan sanda, an ka tai an kai. Ya Allah, duk wanda ya yi biris da haƙoƙokan da Allah da an ka aza mai na jama'a, Allah ka yi biris da nashi haƙoƙoka. Bukatocinsu na duniya da lahira kada Allah ka biya musu ko guda. Allah ka isa ma al'umma a kansu. Mulkin ga Allah ya sa ka su ƙare shi lafiya. Harkar ta zama cin zarafi. Ka diba matan musulmi a kwashe su a tai da cikin masallaci. Ba inda za ka zina da matan mutane sai cikin masallaci. Kaga abu ya zan izgili. Izgili ne ko ba izgili ba ne? Zamanin wa an kai wannan izgilin? Zamanin Muhammadu Buhari, ba zamanin Jonathan ba, zamanin Muhammadu Buhari an ka saci mata, an ka tai da su cikin masallaci, an ka yi zina da su. Wannan credit yana nan ga Buhari har ya bar duniya. Har ana da ƙasa ba mu barin faɗin haka nan. Yana daga cikin ribar da mun ka ci ta mulkin Buhari. Bance 'yan neman yunwa da ɗan neman talauci da tsadar rayuwa. To kuma ga halin da ake ciki, ba a ban mu da yunwa da talauci da tsadar rayuwa ba, kuma kun gani wasu suna can su ko zaman lahiya ba su da. A kashe maza, a kashe maza, mata a kwasa a tai a yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su kuma sai an biya sannan a sako su. Sai an biya sannan a sako su. Kuma duk gwamnati na nan, kuma akwai gwamnati Najeriya. Eh? To gwamnati bata kare rayuka da mutunci da dukiyoyin al'umma ba, faɗa min me amfaninta? Ba ta da wani amfani. As far as we are concerned, gwamnati ba ta da amfani. Eh? Na saurari wata hira da an kai da Naja'atu Muhammad, ita kuma. Kun san Naja'atu ko? Naja'atu Muhammad. Na saurari wata hira da an kai da ita. Ta ce ƙauyukan Katsina. Ina ne Katsina? Mahaifar shugaban ƙasa. To ƴan uwa ne, ku ji abin da a ce ana wa ƴan uwa ne. Yana Abuja kwanci ne yana shan shayi. Naja'atu Muhammad, kuma na yi imani Naja'atu ba maƙaryaciya ba ce. Ta ce yanzu ƙauyukan Katsina abin da a ce ‘yan ta'adda na yi ma mata, ‘yan an ka zo, yanzu ba ma sai da daddare ba. Da rana ƙarin suka kai farmaki ga gari, sai a bi gida-gida, sunan wani Abba Gida-gida. Ko? Sai a bi gida-gida, ‘yan an ka zo ga gida, sai a kirawo mai gidan, sai a kirawo uwar gidan, a tara ‘ya'yan gidan, maza da mata duka, da manya da ƙanana. Sai a kwantar da ita matar gaban mijinta, gaban ‘ya'yanta maza da mata, a yi zina da ita. Bayan an yi zina da ita, sannan a zuba mata ruwan batur ga al'aura. Ga Naja'atu Muhammad da jiwagga.
Ƙauyukan Katsina, mahaifar shugaban ƙasa, don Allah me unhwanin Muhammadu Buhari? Bai da wani unhwani. Garin su ƴan uwa ne a ce ana wa. Yanzu Buhari, kaddara matarka ce Aisha, wani ya kwana da ita ya zuba mata ruwan batur ga al'aura, ya za ka ji? To ƴan uwanka a ce kuma gaba gare ka, kuma gaban ɗiyanka, to ƴan uwanka a ce ana wa haka nan. Don haka jama'a, me amfanin gwamnati? Ba ta da wani amfani. Ƙauyukan Katsina na jiha ta ce a ce ana wannan ta'addanci. Sannan na uku, akwai wani babban malami na musulunci mutumin Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Kun san Asadus Sunna ko? Wanda ya zo nan kwanakin baya mana muhadara. Eh? To Mallam Musa Asadus Sunna shi ma ina da bidiyo na inda yake bayani. Yace mutumin Zamfara ya bugo mai halin da Zamfara take ciki, nan Zamfara makwabtanmu. Yace yanzu Zamfara 'yan ta'adda sun kai ga in kana da ɗiya budurwa, sai a samu waya kawai, sai ka ji an bugo ma waya. Kana ɗauka sai a ce ma wani ne ɗan ta'adda, Bello Turji ne. Yariyan nan ta gidanka wance, muna son ka kawo mana ita. To ranka ya ina za a kai ta? Wuri kaza za a kai ta, ka zo da ita. Sai uba ya goye ɗiyan nan tashi da mashin. In mota gare ya ɗauke ta da mota ya kai nan inda 'yan ta'adda sun kace. In ya kai ya aje, sai a ce mai to ya jira ya koma da ita. Sai su tafi da ita, in sun gama lalata da ita sannan ya ɗauko ta ya dawo. Ko kuma a ce mai to ka dawo gobe ko banda gobe ka ɗauke ta. Zamfara, Sheikh Asadus Sunna ya bada wannan labari. Zamfara haka na ake yi. Kuma akwai gwamnati wai. To da tambayar ku don Allah, wannan gwamnati mai amfanin ta? Da ma ta wace mu wallahi da yahi. In dai waɗannan abubuwa suna faruwa da rana ƙarin, to wallahi ni ban san aikin da gwamnati ka yi ba. Don haka amana dai sun ci amana. To in an bugi yaro ba a hana mai kuka. Ya Allah, duk wanda ya ci amana mu, Allah ka isan muna. Duk wanda adda haƙƙi ga ya kare jinin al'umma da rayukan al'umma da mutuncin al'umma, ya ƙyale ana zubar da jinin mutane, ana cin mutuncinsu, Allah ka ci mutunci nai. Ko su wane ne, Allah ka ci mutuncin. Duk wanda adda haƙƙi ya ƙyale ya ƙi ɗaukar mataki, Allah ka ɗaukar mai mataki. Wannan abu ya zan cin amana. Ko dai ƙasar arna ake hakan ga abin ya ɓaci, balle ƙasar musulmi. Kuma duk zamanin mulkin wa ake wannan ta'addancin? Zamanin mulkin Buhari, Muhammadu Buhari. Mi Buhari ya tsina na muna illa ɗiba albarka? In aka yi magana wasu taso, to na faɗi kowa ka taso ya taso. In ƙarya ce a ƙaryata ni. Ga source of information ɗina na faɗi ko? Na farko, ɗan majalisa ne mai wakiltar jama'a, shi yake magana. Duk waɗannan yana da su ga wayoyi na duka. Shi yake magana, ya ce ga halin da suke ciki gabacin Sokoto. Sai a kashe mutane, a kwashe mata, a shiga cikin masallaci a yi zina da su. Kuma bayan an gama zina da su, don a ɓata ba sauran mutane rai, kuma a tayi da su, kuma sai an biya kuɗi. Zinan ma sai mun biya. Kuma yanzu ga haraji, haraji a can yanzu an sa sarakuna, Bello Turji ya sa sarakuna. Don haka ni dai yanzu in an ka ce ɗan goyon bayan wa nake, to ba ɗan goyon bayan Buhari, ɗan goyon bayan Bello Turji nake. Tunda na gano gwamnatin Bello Turji ta ta Buhari ƙarfi. Ta fi ta ƙarfi ko ba ta yi ta ƙarfi ba? Gwamnatin Bello Turji ta yi ta Buhari ƙarfi. Gwamnatin Buhari is an inactive government. Komi ba ta iya yi. Bello Turji shi a ce yana cin kare ne ba babbaka. Duk tule sojojin da aka gare mu, duk tule 'yan sandan da aka gare, duk jami'an tsaron da aka akwai, wai Bello Turji, wai as stupid as Bello Turji. Bello Turji, wata kan gano haka Bello Turji yake. Kankan da haka ƙara wani ɗan tsunke ne haka. Wai shi ya gagari gwamnatin Najeriya. Kai, Allah shi gafarta ma shugaban ƙasa Babangida. Ko da yake ba shugaban ƙasa ba ne yanzu ko General Baban, Allah ya gafarta ma General Babangida. Ko da yake ku yara ne kila sannan baku da wayo. To dattijai da cikin ku sun sani. Lokacin Babangida yana mulki, kaji general ɗin soja kam. Ba sojojin tuwo ba. Ina ganin wasu sojoji da kila wajen katarin su an ka aje su ko?
Masu sauraro, ɗan takaitaccen jawabin da malam ya yi akan irin yadda 'yan bindiga suke lalata da 'ya'yan mutane da kuma matan mutane, da kuma wasu jawabai da kuka saurara kai tsaye daga bakin shahararren malamin addinin musulunci, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto, akan irin ta'addancin da su Bello Turji da kuma sauran 'yan bindiga suke gudanarwa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan arewa.
Masu sauraro, kar ku manta da danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa. Hakan shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa gurin zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali. Sannan masu sauraro, za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kan kalaman shahararren malamin, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto, a sashinmu na comment.